Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata kuma sun cancanta zuwa ga sarki makaɗaici gagara misali, wanda ke da ikon yi da hanawa, wanda ya ba mu dama ya kaddara mu muka shaidi wannan Juma'a ta farko a cikin wannan wata mai girma, wata na Jumadal Ula, jeri daga watannin nan na Musulunci, wata na biyar kenan. Hijira ta Annabi yau tana shekara 1447. Yau muna cikin kwana na biyu kenan a cikin wannan wata na Jumadal Ula, wanda ta yi daidai da miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau shekara 2025, a cikin watan nan na 10, bi ma'ana Oktobar kenan, ko mu ce Oktoba, yau muna cikin kwana na 24. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarkan da ke cikin wannan wata na Jumada Ula da muka fuskanta. Muna roƙon Allah, yadda muka gan farko shi da bismillah, Allah ya sa muka ƙarshe shi da alhamdulillah. Alkhairu da albarkatu da ke cikin wannan wata da arziki da ke cikinta, Allah jama'a mu a cikinsa tare da sauran 'yan uwa musulmai baki ɗaya duka. Yau muna cikin wata na 10 daga cikin watannin na Turawa ko na aihuwa Annabi Isa miladiya, yau kwana 24. Ya yi daidai in muna cikin wace gobe za a sayar da jefa kuri'a a cikin wannan kasa, wanda yake shine election. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya mana alkhairi a cikin wannan jefa kuri'a da za a yi gobe. Duk abin da muke fargaba da mu da al'umman musulmai baki ɗaya duka, da sauran 'yan kabila da wanda ke cikin wancan addinan, duk abin da muke fargaba a cikin wannan election da za a yi gobe na tashin hankali, na fitina, na rikici, albarkacin wannan tsayuwa da muke yi na Juma'a, albarkacin bayin Allah suka halarci wannan Juma'a, muna roƙon Allah, Allah kada mu da baki ɗaya. Duk abin da muke fata na alkhairi da zaman lafiya da kwanciyar hankali ka goshin wannan election da pendant election da bayan election na alkhairi da muke fata, Allah shi muna baki ɗaya domin alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi muna haka tare da sauran musulmai baki ɗaya duka. Allah muna haka domin alfarman Annabi. Muna godiya wa Allah subhanahu wataala wannan da yake karɓan tuba wanda ya tuba zuwa gare shi, kuma yake share laifuffuka da fallansa, ya yi rangwame da hakurinsa, kuma yake share munanan aiki na masu aikata zunubai duka daga cikin fallansa da rahamansa. Muna gode wa Allah subhanahu wataala wannan da rahamansa ta yalwaci komai, kuma shine mafi jin kan masu jin kai. Muna shaidawa cewa da babu wani abin bauta da gaskiya face Allah subhanahu wataala, makaɗaici gagara misali, wanda yake baya da wani abokin tarayya tare da shi. Ubangiji ke na mutanen farko da na ƙarshe. Muna biyuntawa da shaida cewa dai shugabanmu, abin girmamawanmu, sanyin idanuwanmu, shugaba mai girma, annabinmu, Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da wayanda suka biyo a bayansa da kyawawan aiki har zuwa ranar tashin kiyama. Mu ma Allah ya sa mu a cikinsu domin fallansa da rahamansa, domin albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. 'Yan uwana masu girma, ya ku bayin Allah, lalle ina muku wasiya kamar nan ke ma kaina wasiya da mu ji tsoron Allah a cikin ɓoye, bi ma'ana a ɓoye da bayyane. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, yana cewa, ya ku wanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, hakikanin tsoron Allah, kada ku yi sake ku bar duniya face kuna musulmai. 'Yan uwana masu albarka, Ya ku bayin Allah, mu sani da tsoron Allah ne ake samun basiran mutum ta yi kyau, ko da tsoron Allah ne mutum ke samun basira. Da tsoron Allah ne mutum ke samun hikima. Allah subhanahu wataala yana fara cikin littafinsa mai girma, yana cewa yahtassu bi rahmati man yasha, ko kuwa mu ce yu'til hikmata man yasha, wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kasira, wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Sadaqallahu alazim. Allah subhanahu wataala yana cewa yana baiwa hikima ga wanda shi Allah ya so, ga wanda shi Allah ya gan dama. Kuma duk wanda Allah ya bashi hikima, faqad utiya khairan kasira, hakikan Allah ya tattara mai ko ya bashi alhairu masu yawa. Allah muna baiwa da hikima, ya kara mana domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma da shi tsoron Allah ne ake samun bambanta tsakanin gaskiya da karya. Da shi tsoron Allah ne ake samun bambanta aiki na ƙwarai da mummunan aiki. Allah subhanahu wataala yana fara cikin littafinsa mai girma har wa yau, yana cewa in kun ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku ku iya ku bambanta tsakanin gaskiya da karya. Kuma wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma Allah zai kankare muku munanan aikinku idan kun ji tsoron Allah. Wa yaghfir lakum, kuma Allah zai muku gafara, ma zai gama ku da gafara. Allah gama mu da gafara baki ɗaya. Wallahu zul fadl azim, Allah maboci falala ne, al-azim, mai girma. Wannan aya tana cikin Suratul Anfal, aya na 29. 'Yan uwana masu girma, yau hutubanmu ta doko ne akan wani muhimmin nasiha na wani bawan Allah da Allah ya ambaci sura sukutum da sunan shi. A cikin wannan sura, Allah na ba mu labarin wannan bawa, wannan bawan shi da dansa da yake ma nasiha. Allah ya ambaci suran da sunan wannan bawan Allah saboda girman sha'aninsa. Allah ya ambaci abin da ya gudana tsakanin wannan bawa da dansa, wanda yake ya ƙunshi tarbiyya, ya ƙunshi nasiha, ya ƙunshi hikima a ciki. Ba kowa ba ne, shine Annabi Lukman, shine Sayyidina Lukman, bawan Allah ne daga cikin bayin Allah wanda Allah ya ma baiwa na hikima, ya kira dansa yana ma dansa nasiha. A cikin nasihu da yake ma dansa, ya mai nasiha daidai daidai guda 10. Yana jan hankalin dansa, yana mai nasiha da ya kula da Allah, ya kula da imani, ya kula ya kama addinin Allah, ya kula da aiki na ƙwarai. Allah subhanahu wataala yana gaya mana cikin littafinsa mai girma a cikin Suratul Luqman, aya na 13 zuwa 19. Allah subhanahu wataala yana cewa, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa laqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah, wa man yashkur fa innama yashkur li nafsihi, wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun hamid. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, ya bunayya la tushrik billah, inna ash-shirka la zulmun azim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi, hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, wa fisaluhu fi amain, an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, wattabi' sabila man anaba ilayya, thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya bunayya innaha in taku misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fis sama'i aw fil ardi ya'ti biha Allah, inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis salat wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka, inna dhalika min azmil umur. Wala tusa'ir khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashyika Waghdud min sautika inna ankara aswati la sautul hamir. Sadaqallahu alazim. Aya na 13 kenan zuwa aya na 19. Sayyidina Luqman Hakim yana ma dan shi nasiha. Daga cikin wannan nasihun, Sayyidina Luqman sai ya fara, ya ce, ya kai dan ƙaramin dana, ya fara mai hana shi da tara wani abu da Allah, saboda yana da cikin aikin da ke lalata aikin mutum gaba ɗaya. Sayyidina Luqman ya fara cewa, ya ce, ya kai ƙaramin dana, la tushrik billah, kada ka tara wani abu da Allah a wurin bauta, saboda tara wani abu da Allah a wurin bauta la zulmun azim, zalunci ne mai girma, ko mu ce duhu ne mai girma. Allah subhanahu wataala ya fada a cikin littafinsa mai girma, inna Allaha la yaghfiru an yushrika bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah subhanahu wataala yana gaya mana cikin littafinsa mai girma, yana cewa lalle shi Allah baya gafara ga wanda zai tara wani abu da shi a wurin bauta, amma duk laifin da zaka aikata, Allah cikin ganin damansa mai iya yafe maka ne, matukan baka tara shi da wani a wurin bauta ba. Da haka za mu sani, 'yan uwana masu girma, kan cewa tara wani abu da Allah wurin bauta yana daga mafi girman laifi wanda Allah subhanahu wataala baya gafara sai in bawa ya tuba, kuma ya tuba taubatan nasuhan, ya tuba tuba na gaske. Sayyidina Lukman ya fara wannan nasihu daidai 10 ga dansa da cewa, ya kai dan ƙaramin dana, ka kula, kada ka yi wasa ko ka yi sake ka tara wani abu da Allah a wurin bauta, domin tara wani abu da Allah a wurin bauta mafi girman zunubi ne wanda Allah baya gafartawa. Nasihu 10 da Sayyidina Lukman ya yi wa dansa, daga ciki akwai abin da yake magana kan mai akida, shi ne abin da muka fara. Sannan na biyu akwai ibada, kulawa da ibada, wanda yake daga ciki mutum zai samu shiriya. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah idan mutum kula da ita yana yi da kyau yadda ya kamata, to za ta hana shi daga yin mai mummuna aiki da alfasha. Saboda haka idan kana aikata mummuna aiki, kuma kana sallah, kana ibada yadda ya kamata, kuma kana aikata mummuna aiki, baka daina ba, ka tabbata kan cewa sallan kan nan akwai gyara a ciki. Ka tabbata kan cewa mai sallan kan nan akwai gyara a ciki. So shi 'yan uwana masu girma, mu yi ƙoƙari mu kula da ibadanmu, mu kula duk abin da za mu yi, kada mu yi wasa mu tara wani abu da Allah a wurin bauta, domin tara wani abu a wurin bauta yana rusar da aikin alkhairin mutum ne kai tsaye. Allah kiyaye mu, wanda yake yana kore mutum samun rahaman Allah. Za mu yi magana kan nasihu 10 da Sayyidina Lukman yake ma dansa, amma yau mun doki na farko. Za mu takaita saboda kulawa da lokaci. In Allah ya kai mu sabon sati, za mu dora daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna katari a wurin fahimta, a wurin bayani. Allah sa abin da muka fada kuma mu ji mu yi aiki da shi domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna kara roƙon Allah, vote ko election za a gudanar gobe a cikin wannan kasa na Côte d'Ivoire, Allah sa a yi shi da bismillah kuma a kare da alhamdulillah. Duk abin da muke fata na alheri a cikin wannan election, Allah ya tabbatar mana da shi. Duk abin da muke gudu na sharri da bala'i da musibu a cikin wannan election, Allah kore mana domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aje wannan kasa lafiya tare da sauran kasashen baki ɗaya da wanda suke daura da wannan kasa baki ɗaya domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك الدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان.
اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا كثير النوال ويا خالق الجميع الأفعال، وفقنا لنية الخير في الجميع الأقوال والأفعال. اللهم سلمنا وسلم ديننا، ولا تسل وقت النزع إيماننا، ولا تسلط عنا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء، واكشف عنا من الوباء، واكشف عنا من الطاعون ما لا يكشف غيرك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين.